Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Shirin Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne da muka saba tattaunawa akan al'amuran da suka shafi siyasar Najeriya, musamman Kwankwasiya. Sunana Amir Abdullahi Hikima daga Kwankwasiya Reporters TV. Yau shirin namu ya samu babban bako wanda matashi ne ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar PDP Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Tarauni. A Honorable, masu kallo za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka da kuma irin gwagwarmayar da kai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Barkanmu da wannan lokaci masu sauraro. Sunana Usman Jafar Bayero, wanda aka fi sani da Khalifa. An haife ni a ƙaramar hukumar Tarauni a nan Unguwa Uku cikin gari. Na yi makarantar primary school ina a Lagos, amma na zo na ƙarasa a Federal Government College Kano. Bayan haka na fara secondary school a nan Lufaloy School a nan titin gidan gwamna. Bayan haka na koma Lagos, a can na kammala a wata makaranta a nan Lagos da ake cewa Belina College. Bayan haka na zo na fara Jami'ar Bayero, duba da ire-iren matsaloli da kan iya tasowa na strike, wato yajin aiki da ya dinga tasowa lokacin, ya tilasta mun barin ƙasar. So na samu dama na je na yi digiri ina na farko a fannin engineering na wuta, electrical engineering, a Jami'ar Cape Breton da ke a Canada. Bayan haka na yi digiri ɗina na biyu a fannin kwamfuta, wato information systems, a Stratford University a America. Sannan kuma da na yi aiki da IT firm a America kafin daga bisani na yanke shawarar dawowa Najeriya in zo in hidimtawa ƙasata.
Yau shekaru 21 kenan da dawowa mulkin dimokuraɗiyya. Ya kake ganin wannan shekaru da aka shafe ana mulkin dimokuraɗiyya, ci gaba aka samu ko kuma faɗuwa?
To, a farko dai, a duk inda bawa ya tsinci kanshi akwai matuƙar muhimmanci ya gode wa Allah, ya ce alhamdulillah. Najeriya ƙasa ce wacce ina ganin duk faɗin duniya ana maganan ƙasa ta baƙaƙen fata, in Najeriya ba ta zo na farko ba, to ya dai zama dole sai an yi maganarta. A irin yadda Allah ya albarkace mu da natural resources da human resources, babu wani fanni na rayuwa da in ka taɓa ba za ka ga 'yan Najeriya ba, kuma suna nan suna yi abubuwa yadda ya kamata a duk faɗin duniya. Ire-iren shugabancin da muka samu a shekara 21 da ya wuce, ina ga ba shugabanci ba ne wanda za ka iya cewa ya zo daidai da irin damar da muke da shi. An samu abubuwan ci gaba tabbas, amma ba bai kamata a ce ya kamata a ce ya fi haka da irin damammakin da muke da shi. A Najeriya a shekara 21 da ya wuce ta samu damammaki, mai yana kusan dala 60 a wani lokaci, ya kai kusan dala 100 a wani lokaci. Amma in ka tsaya ka dubi ire-iren abubuwan ci gaba da aka kawo wa ƙasar nan, sai ka ga ba wasu abubuwa ba ne wanda suka zama na abin alfahari. To amma alhamdulillah, ko babu komai, in ka zo world stage ana maganan abubuwa, dole dai za ka saka maganan Najeriya a ciki. Sai dai amma mu kuma talakawa suna cikin talauci. Dole akwai buƙatar a samu gwamnati tsayayye wanda za su kawo wa al'umma abubuwan more rayuwa. Ire-iren wa'annan ƙangi na talauci da al'umma suke ciki, a samu yanda ire-iren hanyoyin da za a fitar da su daga cikin wannan ƙangi.
Na fuskanta, Honorable, kusan dai a ce kwalliya bata biya kuɗin sabulu.
Tabbas kwalliya bai biya kuɗin sabulu.
A kasancewa ka yi zaman America, in ce ka yi karatu ma a can, kuma dimokuraɗiyyar nan su muke kwaikwayo. Ya kake ganin irin ci gaban da suke da shi, yadda suke tafi da dimokuraɗiyyar su da kuma Najeriya?
Shin Najeriya tana tafiya irin yadda suke tafi da dimokuraɗiyyarsu ne, ko kana ganin akwai bambanci?
Eto, a abin da na fuskanta da yanayin siyasar Amurka da yanayin siyasar Najeriya, za ka iya cewa a wani fannin kusan siyasar iri ɗaya ce. Kamar yadda ka faɗa, muna koyi da su ne yawwa. Ta wani fannin kuma in ka kalla, in ya zo maganan kishin ƙasa, maganan cire son rai, za ka ga kusan mun yi hannun riga da su. A kullum ban sani ba ko dan ni ina da wannan perspective ɗin ko dan na zauna a cikinsu ne ko kuma a'a, ba haka ba ne. Amma a kullum ni in na tsaya ina kallon America ko mukan yi hirar America da wani wanda zai kawo wata magana akan maybe ko ba sa son baƙar fata ko wani abu makamancin haka, duka wa'annan abubuwa ba ƙarya ba ne, babu mamaki. Amma abin da na sani shine duk abin da wani shugaba a America zai yi, mafi yawanci daga cikinsu aka ga abu ne wanda aka yi shi don ci gaban al'umma. Su shugabanninsu da suke da su mutane ne wanda duk abin da za su suna duba me za su yi wa al'umma. Saboda me? Sun ɗauki shi wannan a siyasa a matsayin wani abu wanda ake cewa public service. Wanda kuma ban ce maka babu irinsu a Najeriya ba ko kuma ba a yi a Najeriya, amma dai abu ne wanda a ta wannan ɓarin akwai matuƙar rabuwa. Siyasar Najeriya da na America akwai abubuwa da dama wanda suke sun bambanta. Yanzu misali, in ka duba ire-iren abubuwan da suke faruwa, kowa yana kallon labarai, yana ganin abin da ke faruwa a America na maganar wariyar launin fata wanda ake wa baƙaƙe. An kashe baƙar fata kwanaki, George Floyd, wanda abin nan ya tasar da zanga-zanga a duk faɗin America. An daɗe shekaru da yawa ba a irin wannan zanga-zanga ba. Wanda a Najeriya in ka duba a 'yan kwanakin nan da suka wuce, an kashe tsakanin Borno da Katsina, an kashe mutane sama da 90, wanda kusan za ka ce ba a komai ba. Akan wannan kisan wannan baƙar fata, shi wannan shugaba na America yanzu yana fama da ƙalubale da dama. Wanda kusan in ka kalla za ka ce mu shugabanninmu, ban sani ba, ba a matsa musu ne ko kuma su ba sa sauraron abin da al'umma suke. Bayan haka, in ka duba ire-iren matsalolin zaɓe gaba ɗaya, yanda judiciary ɗinmu ta aiki akan abubuwan zaɓe da suka gabata, ina ga abubuwa ne wanda za ka ce ba zai taɓa iya faruwa haka a America ba. Saboda me? Judiciary ɗinsu is totally independent from the executive arm. Haka zalika su ma legislature ɗinsu. Wato akwai rarrabuwa, separation of power, wanda ina ganin a Najeriya yana daga cikin babban matsalan da muke fama da shi. Wani ɓangare kusan zan ce ya shanye sauran ɓangarorin.
Da yawan mutane idan suka samu damar tsallakewa suka bar Najeriya, musamman ƙasa irin ta Amerika ma da kaje, ba sa son su ga sun dawo gida Najeriya. Kai me ya ja hankalinka kana Amerika kuma ka dawo ita ƙasarka ta gado, wato Najeriya?
Da yawa mutane da dama in suka tafi Amurka suna ga sun samu wani dama da suka tsallake wani siratsi, so to say. Ban manta ba, ina da abokanai wanda suka babbani baki lokacin da na yanke shawaran zan dawo Najeriya zo in hidimta a ƙasana. Akwai wanda ya tambaye ni ya ce min me yasa zan koma, me a Najeriya? Na samu na tsallake na dawo zan koma. Na ce to ai wannan ƙasa ta ce ai. Kuma duk inda za ka je, duk yanda za a karɓe ka ba kaman gida ba. Inda kake da 'yan uwa, inda iyayenka suke, duk wani naka na jini yana can. So in ka ce wai ka koma ka zauna a can ka tattare ta zama maka gida, su kuma 'yan uwan naka da ka bari kuma a gida kuma fa. Kaga ya zama wajibi mutum duk abin da zai yana yi yana tunanin gida. Wannan tunani shi ya bani dama in yanke shawara in dawo in hidimta al'ummata. Saboda ina ganin akwai wani gudunmawa da zan iya bayarwa a wannan tsari na Kwankwasiyya namu da kuma ma tsarin siyasa. Duk inda aka ce matashi yake, kamar yadda muka sani yanzu matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Saboda haka za mu zo kamar yadda muke yi, za mu zo mu yi iya bakin yin mu. Akwai abubuwa da dama a local level wanda za ka iya kawo gyara. So akan wannan muke, kuma in Allah ya so ya yarda za mu ci gaba da yi a haka.
Ga ka matashi ɗan gwagwarmaya kuma mai ilimi, me ya ja hankalinka kake tafiyar Kwankwasiya?
Kwankwasiya da farawan siyasa na abu ne wanda a tare na fara. Na fara siyasa ne a matsayin ɗan Kwankwasiya. Mutane da yawa suna siyasa, wasu ma ba sa siyasa, amma duba da irin abubuwan ci gaba da jagoranmu ya kawo, wannan shauƙi da so da tunani na cewa ire-iren wannan abubuwa da yake yi na gina al'umma su ma suna da sha'awa. Ina ga yana daga cikin abin da yake sa son Kwankwasiya a zukatan mutane. Ni ma kuma, if I have to say, ina ga nima ina daga cikin irin wa'anda suke da wannan. So tun farawan siyasa ta, ni dama ɗan Kwankwasiya ne. A Kwankwasiya na fara saboda yana daga cikin abin da ya bani sha'awa na shiga siyasa. Duba da irin yanda jagoranmu yake bin abubuwa human capital development, abubuwan kawo wa al'umma ci gaba. So wannan ya janyo hankali na, ya nuna min cewa a ƙasa kamar Najeriya ma akwai halin a kawo wa al'umma abubuwan ci gaba wanda zai ba wa wani sha'awa, shi ma ya ji zai iya shigowa siyasa.
Kasancewa jam'iyya mai mulki ta APC a nan jihar Kano ta cika shekara 5 a kan karagar mulki. Ya kake ganin bambancin wannan shekara 5 da shekara 4n da Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a matsayin yana gwamnan jihar Kano? Shin akwai bambanci ne ko kuma duk ɗaya ne da gwamnatinsa da ta yanzu?
To ai Malam Amir, wannan ma ina ga ba tambaya ne ba, tunda abu dai wanda yake a zahirance a fili ake gani. Mu wannan tsarin namu na Kwankwasiya da tsarin da oga ya gina a kai, tsari ne na tallafa al'umma directly. Babu wani hanya da zaka bi da zaka taɓa al'umma kai tsaye kamar human capital development, wato ka nemi hanyar da zaka canja musu rayuwa tun daga tushe. Wannan shine tsarin da jagoranmu yake kai, kuma shine tsarin Kwankwasiya. Yanzu ka ga misali, in ka ɗauko maganan ɗalibai 6,000, wanda ina mai tabbatar maka da cewa a tun da ake mulki a jihar Kano na demokradiyya, ba a taɓa yin gwamnatin da ta zo ta bi ta tabbatar da cewa duk yaran da aka ba wa scholarship, ma na cikin gida ne ko na ƙasar waje ne ba, an tabbatar da cewa 'ya'yan talakawa ne. Al'umma na da labarin cewa lokacin da ake bayar da wannan scholarship ɗin akwai wanda aka sassaka sunansu. Jagoranmu da kansa sai dinga tabbatarwa duk wanda yake cikin wannan tsari, tsari ne wanda shi mabuƙaci ne a kai. So ina ga wannan abu Allah kaɗai ya san yawan mutanen da aka fitar daga cikin ƙunci da talaucin rayuwa, wanda wannan mutanen 6,000 za su taɓa. Bayan haka jagoranmu university har guda biyu ya buɗe, banda ƙanana ƙananan makarantu. Akwai irin su midwifery, akwai na kifi, akwai sports institute, ga su nan barkatai. Ya samar da hanyoyin da matasa za su samu ayyukan yi. Wa'annan makarantu makarantu ne wanda in ka je a ƙasashen da suka ci gaba irin su America, ka je ka yi ka fito da certificate ɗin ka je za a ɗauke ka aiki, za ka yi aiki. Amma Allah ya kawo mu wani lokaci da wa'annan makarantu kusan zan ce yanzu an ƙuƙƙulle su, an saka musu kwaɗo, ba a aiki da su saboda wani bambance-bambancen ra'ayi na siyasa. Ya zamanto su ma al'umma wannan abun ba a duba su ba, amma an kusan zan iya cewa musguna musu ne. Bayan haka akwai aurar da zaurawa kusan 5,000 da jagoran mu yayi. Bayan haka akwai su Kwankwasiya, Amana, Bandirawo City. Bayan haka shi ya ƙirƙiri Karota, ya ƙirƙiri Kama, ya ƙirƙiri Hisba, da yawa ma ga su nan. Wa'annan abubuwa ne wanda kusan da dai irin shugabancin da muke da shi yanzu ba abu ba ne wanda za ka kamanta su. Sannan kuma akwai wani abu wanda ina ga tun da aka sauya gwamnati, wani abu ne wanda muke ta missing ɗin shi. A lokacin, ina tuna lokacin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake gwamna, shi ba wai gwamnan 'yan jihar Kano a jihar Kano ba ne ba kaɗai. Ba gwamnan 'yan jihar Kano a Najeriya ba ne, a'a. Shugaban arewacin Najeriya ne, wanda ya nuna irin wannan shugabancin nashi Ina tuna lokacin da aka ɗan samu matsala na 'yan kasuwa a kasuwar tumatir da ke Lagos na Mile 12, jagora da kanshi ya kafa da kafa ya tafi can don a samu maslaha. Akwai lokacin da aka samu shigen irin wannan matsalan a kasuwar dabbobi a Enugu, shi ma haka ya tashi don a samu maslaha. Haka zalika akwai wanda aka yi kwanan nan ma ba da jimawa ba, ina ga ba a fi shekara ɗaya ko shekara ɗaya da rabi da aka yi wannan ba, a Port Harcourt akan masallaci. Shi ma wannan ya je ya bayar da gudunmawar shi, wanda abu ne wanda har ya fita daga cikin duties ɗin shi ya tafi abin nan above and beyond, saboda mai mutum ne wanda yake da kishi, wanda ina ga wannan abu yana daga cikin main abubuwan da muka rasa. So bambancin ma ba abu ba ne wanda zaka iya haɗa, saboda nan da shekara 100 ina mai tabbatar maka, in dai a irin yadda ake tafiyar da gwamnati a haka ne, to ina mai tabbatar maka da cewa ba za su kamo shi ba, saboda abu ne wanda difference is very clear. Duk wani mai ido in ya zo ya gani ya san akwai bambance-bambance, bambance-bambance masu girma kuma.
To Honorable, ya kake kallon kakar zaɓe da take karatowa ta shekarar 2023? Menene kake ganin mafitar al'ummar Najeriya da ma jihar Kano?
To wannan shine ƙalubalen da ke gaban mu 'yan Najeriya. A shekarar 2015 an zo an yi mana daɗin baki, an ce za a kawo mana canji. Canjin na yanzu ba mu gani a ƙasa ba. In dai a yanda ake tafi da abubuwa ne a haka, to ni dai ban ga wani abun ci gaba ba wanda wani ɗan Najeriya zai tsaya ya yi tunanin a gwanda a ci gaba da wannan tsari da ake kai. 2023 wani lokaci ne wanda zai zama mana mai matuƙar muhimmanci a tarihin ƙasar nan. Abin da ya sa na ce haka, yanzu mun zo wata gaba ne. Abubuwa har yanzu sun ƙi su daidaita. Cin hanci da rashawa har yanzu ba daina aka yi ba. Satan nan ba daina aka yi ba. Wanda dai suke yi suna yi. Wannan matsalar tsaro har yanzu za ka iya cewa sai ma dai abin da ya ƙaru. Kidnapping in ka duba yanzu kusan ina ga duk arewacin Najeriya babu jihar da ba a kidnapping. Wani ma a gida za a zo a ƙwanƙwasa masa ƙofa a ɗauke shi. To abin ta kai ta kawo har a jihar shugaban ƙasa yanzu kashe-kashen da ake kenan. Ina ga shekaran jiya ne nake gani a labarai 'yan jihar su ma abin ya ishe su, sun fito suna zanga-zanga. Kaga wannan ya nuna maka yanzu ana cikin wani situation wanda mutane sun gaji, sun gaji, canji suke buƙata. Kuma ina mai tabbatar maka jam'iyyar PDP ita ce za ta iya kawo wannan canji. In kuma na ce maka jam'iyyar PDP, jagoranmu, saboda shi ne yake da kishi, yake da sani, yake da abilities, da understanding, da know-how ɗin kawo irin ci gaban da muke da buƙata.
Ba ka ganin a cikin jam'iyyar a PDP akwai wanda suka fi shi riƙe matsayi har da mataimakin shugaban ƙasa da kuma sauran wannan, ba a ce su sun fi shi cancanta ba?
Mun gani, ya yi mun gani. Ina ganin wanda aka ba shi dama kuma ya yi amfani da daman nan nasa aka gani, ina ga ba laifi ba ne in wata dama ta ƙara zuwa, saboda irin yadda ake gani ya yi performing a wancan lokacin, aka ƙara zaɓen shi, aka sake ba shi wata dama saboda ya kawo wa al'umma ƙarin ci gaba.
Muka dawo jihar Kano fa?
A jihar Kano ina ga ba sai na yi magana ba, ko kowane ɗan jihar Kano ya san abin da ya faru a wannan zaɓe da ya wuce. Ya san abin da A wacce jam'iyya ai su sun yi abin da suka yi dai.
APC ta lashe zaɓe.
So kawai dai an yi abin da aka yi. An yi abin da aka yi. Amma dai abin da muka sani shine Allah yana kallo, kuma Allah yana sane da mu, kuma lokaci zai zo, kuma daman nan za ta zo. In kuma ta zo kamar yadda 'yan jihar Kano suke sa rai, suke da tabbas, in Allah ya so ya yarda, ina mai tabbatar maka da cewa wannan tsari namu ba zai bayar da kunya ba.
A saƙonka ga al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni a ƙarshe.
Al'ummar jihar Kano, musamman 'yan ƙaramar hukumar Tarauni, inda na fito, inda nan ne tushe na, akwai abubuwa da dama da suke faruwa. An samu gwamnatoci wanda suka kawo abubuwan ci gaba a lokacin da muke riƙe da madafun iko. Yanzu an zo wani lokaci wanda abubuwa dai ina ga zan ce in aka yi gaba sau biyu sai a in aka yi gaba sau ɗaya sai a yi baya sau biyu. Wato one step forward, two steps backwards ake yi. Duk da cewa ɗan majalisarmu na jiha yana iya yinsa, iya bakin ƙoƙarinsa, kuma muna gani, saboda wani giɓi da aka samu tun daga matakin kansiloli zuwa chairman har zuwa majalisar tarayya da sanata, da ya zamanto ba mu muke da riƙe da wa'annan kujeru ba, ya zamanto cewa abubuwan romon dimokuraɗiyya baya zuwa 'yan ƙaramar hukumar Tarauni yanda ya kamata, wanda a da ba haka ba ne. Kirana ga al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni shine su tsaya su duba, su kuma tantance, su tabbatar da wa'anda suke son su, wanda suke son su kawo musu abubuwan ci gaba, wanda su abin da suka saka a gaba al'umma ne ba duniya ba. Al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni su tsaya su kula da irin shugabancin da ake tafiyarwa, su kuma tashi su tabbatar da cewa sun tsaya tsayin daka ganin cewa an canja wannan azzalumai da suke kan mulki.
A ƙarshen ƙarshe, wanne fata kake wa Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
To, jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso uba ne, shugaba ne kuma jagora. A kullum addu'an mu fatan mu shine Allah ya sa ya fi haka. A kullum addu'an mu fatan mu shine Allah ya ƙaro dama. A kullum addu'an mu fatan mu shine Allah ya ba sa dama ya zama shugaban Najeriya. Saboda duk inda aka ce Allah ya kawo wannan dama, to 'yan jihar Kano, 'yan arewacin Najeriya, 'yan Najeriya baki ɗaya, ina mai tabbatar musu da cewa a lokacin za su ɗanɗana romon dimokuraɗiyya. Wanda suka daɗe suna jin romon dimokuraɗiyya, wanda iyayenmu suka ba su labarin abubuwa da suka faru a wancan lokaci wanda suka saɓa da irin wanda mu muke gani. So ina mai tabbatar musu da cewa su sha kuruminsu.
Ba a ce hangen dala ne ba, ba shiga birni ba, idan an hau mulkin sai a rasa ya za a yi?
Ai bari in gaya maka menene bambancin. Shi wannan daman ya riga ya shiga tsarin don ya taimaka al'umma ne, kuma ba canjawa ya ba. Kuma wannan shine daman abin da ya saka a gaba. Saboda haka dan dama ta zo, ai dama abin da ake nema kenan. Kana tunanin wanda ya yi shirin ya gina dan ya samu dama in ya je sai ya ruguje? Wannan mu ba shine ɗabi'an jagoranmu ba. Kuma a da da ya samu damammaki bai yi haka ba, ina mai tabbatar maka da cewa in dama ta zo ba zai yi hakan ba.
To Honorable, muna godiya da fatan nan gaba idan mun nemi ka zo mu ci gaba da tattaunawa, za ka amsa gayyatar mu domin tattauna akan al'amuran da suka shafi siyasa, musamman tsagin Kwankwasiyya. Muna godiya, Honorable.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina kuma addu'a Allah ya kawo wa ƙasarmu a ci gaba da kwanciyar hankali mai ɗorewa.
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Kwankwasiyya Matakin Nasara. Da fatan an ji daɗin tattaunawa da muka yi da Honorable. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai Allah ya sake sada mu da ku a cikin wani shirin namu na gaba.